Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zuhura na marubuciya Fatima Muhammad Gurin. Kashi na 13 wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. To alhamdulillah an samu an cire dafin, yanzu dai sai dai mu jira mu ga farfadowar shi, in ji Jauramanu. Inna ta ce yaushe zai farka, ya ce zuwa safiya insha Allah. Godiya Zuhura da har yanzu bata daina kuka ba, tana rakuba a gefen ɗakin da yake an maida shi ɗakin shi. Sallama ya musu ya fice gida da sallama ya musu da Allah ya ƙara sauƙi. Nan take makwabta suka fara shigowa duba shi. Washe gari da safe babbai farka. Zuhura har lokacin tana ɗakin sallah kawai ke ɗaga ta. Inna kan hankali kwance take ayyukanta, tana waƙe-waƙe kamar ba mijinta ba ne ke kwance. Da gudu Zuhura ta ƙarasa gurin shi, ta ce babba ka tashi? Alhamdulillah, tana dariya tana kuka a hankali. Ya ce mamana na tashi, kukan ya isa haka. Zan sha ruwa. Da sauri ta fice ta ɗebo ruwan ta dawo ta ɗago shi ta bashi ya sha. Yana gama sha ya fara tari mai ƙarfi, sai ga jini ya biyo baya. Kuka Zuhura ke yi sosai, ta sa abu ta goge mishi. Ta ce bari in kira Jauromanu ya ƙara duba ka. Ta miƙe kenan ya kamo hannunta ya ce Fatima. A razana ta ɗago ta kalle shi idan bata taɓa jin ya kira sunanta ba. Murmushi ya mata ya ci gaba da magana. Ki ji tsoron Allah duk inda kika tsinci kanki Fatima. Ki zama mai tawakkali, kar ki kuskura ki zubar da tarbiyyar da ne miki. Ko me zai faru da ke, kar ki kuskura ki zubar da mutuncinki na ƴa mace. Fatima ki riƙe Allah shine gatanki. Ata Allah ya bayyana miki mahaifanki, kuma kar ki manta babbanki yana ƙaunar ki. Kuka take sosai, a take take ji kamar wasiya babba yake mata. Ina ba zai yi ba, ba zai tafi ya barta ba. Ta yi dariya cikin kuka ta ce babba na san zafin ciwo ne ya saka ka maganganun nan. Bari in je in kirawo Joromanu. Da ƙyar saki hannunta ta fita tana wayoyin shi, shi kuma yana mata murmushi. Sauri sauri gudu gudu suke tawowa ita da Jauromanu. Suna shawo kwanar gidansu ta ga mutane suna ta shiga da sauri. Da sauri su ma suka ƙarasa. Kukan inna da ihunta ta fara ji daga bakin ƙofa. Tura mutane ta yi ta kutsa a cikin gidan saboda ta ji mai kunnenta yake faɗa. Har kuwa a take ta yi mummunan ji. Mun shiga uku, asirinmu ya toni, malam ya tafi ya bar mu. Shikenan malam ya riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta maka, ya maka rahama. Shine abin da kunnenta ya jiyo mata. Kamar wato haka ta koma a hankali ta karasa inda yake ta tsuguna ta buɗe fuskar shi. Wani irin ihu ta sandara tare da zubewa akan gawar shi sumammiya. A firgice ta farka daga suman da ta yi saboda ruwan da aka watsa mata. A hankali ta fara tunano me ya faru. Ina mafarki nake, haba babba bai mutu ba. Sai ta yi murmushi tare da miƙewa. Gani ta mata a gidansu da yawa sai kallonta suke yi suna girgiza kai. Ta dubi Cibaɗo ta ce Cibaɗo lafiya? Me ya faru ne haka? Cibaɗo ta ce Zuhura ki yi haƙuri ki karɓi ki hannu biyu. Babba dai lokacin shi yayi. Musulmin ƙwarai aka sani da karɓar kaddara, ki je ki mishi addu'a Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi. Zuhura ta yi murmushi tare da cewa a'a Cibaɗo babba bai mutu ba. Ya ce yana so na, in har yana so na ai ba zai mutu ya bar ni ba. Gani ta yi bata cikin hayyacinta, wata mata ce makwabciyarta ta kama ta tare da jan hannunta ta kai ta gaban gawar babba da har an suturce shi, fuskar shi kawai ce a buɗe. Ya yi fari tas, fuskar shi a washe kamar mai murmushi. Tsugunawa ta ce dariya tare da duban makwabciyar tasu ta ce kika ce ya mutu, ba gashi dariya yake ba. Babba tashi ga Joromanin nan ya zo zai duba ka zai maka magani. Matar ce ta jijjiga ta da ƙarfi tare da cewa Zuhura ki da hankalinki, ki yi ma babbanki addu'a, ya riga da ya tafi ba zai dawo ba. Wani irin kuka ne mai tsuma zuciya Zuhura ta saki tana tasbihi ga Allah. Duka ce ta ɗora kanta kan ƙirjin babba tana zuba addu'a tana kuka. Duk mutanen gurin kuka suke yi saboda tausayin Zuhura. Saboda ita aka yi ma mutuwa. Malam Liman ne ya yi sallama ya shigo tare da wasu maza za su kai shida a bayan shi. Fuskar babba ya rufe tare da daurewa ya musu alama da su zo su ɗauke shi. Gam Zuhura ta riƙe makara tana cewa baba ina za ku kai shi, don Allah kar ku tafi da shi.
Kar ku tafi da babbana, wallahi ina son shi kuma shi ma yana so na. Babba, ka tashi ka yi musu magana ka ce baka mutu ba dan Allah. Ka ji babba? Kuka take yi na fita hankali tana sumbatu, wani abun ma baka san me take cewa ba. Cibala ce ta karaso da wasu mata da kyar suka bambare Zuhura daga jikin makara aka fice da babba dan kai shi gidan shi na gaskiya. A wurin ta faɗi sumammiya, dogon suma ce wanda ya tsorata mutane. Sai washe gari da safe ta farka. Tashi ce da wani sabon kukan tana ta Allah ya kawo mata ɗauki dan shine kaɗai za ta dogara da shi. Kafin ta miƙe ta rama sallolin da bata yi ba, tana sallah tana hawaye. Ta daɗe sosai tana yi ma babba da bayan idarwarta sallama ta ji daga bakin ƙofa, da gudu ta fita ta faɗa kan wacce ta sallama, suka saki kuka a tare. Gogo Gaji ce ta shigo, ƙanwar babba da 'ya'yanta duka uku. Kuka suka yi sosai, mutane na ba su haƙuri. Ita kuwa tana kuka ne na maraici, shikenan kuma ba ta da kowa a duniya banda 'ya'yanta. Yayin da Zuhura ke kukan rashin madafa, ta san ana watse makoki na babba wataƙila inna ta kore ta daga gidan. Da ƙyar Gwaggo Gaji ta rarrashi kanta ta yi shiru kafin ta fara lallashin Zuhura, wacce ko idanta baya buɗuwa saboda tsabar kukan da ta sha. Abinka da farar mace, fuskarta ta kumbura sintim. Janta Gwaggo Gaji ta yi ta kai ta ɗakin babba. Nasiha sosai ta yi mata sai da ta ga ta nutsu tukunna ta sa uwani yarta ta biyu ta kai mata ruwan wanka. Wanka ta yi tukunna ta da ta zauna ta yi jigum. Bayan kwana 6 yau ake sadaka bakon babba, tunda aka yi mutuwar gidan ya koma shiru. Inna ta yi mugun shiga hankalinta saboda mutuwar ta shiga jikinta. Su Zainabu ma sai suka zama abin tausayi. Da ƙyar na gane Zuhura saboda ramar da ta yi. Sai gwaggo ta sa ta a gaba tukunna take iya cin abinci. Ta rame sosai ta yi zuru-zuru da ita. Addu'a sosai aka yi wa babba kafin aka watse duk jama'a kowa ya tafi gidan shi. Bakin su na yi mishi addu'a samun rahamar Ubangiji. A washe garin ranar Gwaggo Gaji ta koma Fufore. Da daddare bata ci abinci ba, haka ta kwana da yunwa. Asubar fari ta ji saukar ruwan sanyi a jikinta. A firgice ta tashi ta zauna tana haki. Inna ce ta fara sababi, shegiyar yarinya, wato kin samu kwana 7 ana miki aiki, bari ki yi kwanciyar ki ko? To maza ki miƙe ki min aikin gida, ki yi girki kuma ki tafi kiwo. Zuhura miƙewa ta hawaye na gangarowa a fuskarta. Allah sarki babbana. Fita ta yi wa alwala ta yi sallah kafin ta fita ta share gidan tas, ta je ta ɗebo ruwan ta cika randunan gidan tas tukunna ta hura wuta. Ta dafa musu taliya jalof saboda abincin da Abba suka ba babba har yanzu bai kare ba. Ɗiba ta kafin inna ta fito ta ci ta koshi. Tana gamawa ta je ta wanka ta fito tana duban ƙofar babba. Allah sarki, da yanzu ya fito yana yi mata sannu. Hawayen ne gangaro a fuskarta, da sauri ta share ta mishi addu'a ta je ta shirya tsaf ta fito ta kora shanunsu ta fice daga gidan. Ba wanda ya tashi a gidan. Sai can wuraren ƙarfe 2 ta dawo da shanukan gida. Sallama ta yi. Sallama ta yi. Inna a zuciyarta ta amsa. Zuhura ta ce sallamar wato ba za a amsa ba. Ta shiga garken shanun ta ɗaure su ta dawo ta ce inna sannu da gida. Inna ta sake cewa yau ga abinci maza ɗauka kuma ki yi sauri ki je min talla. Zuhura ta ce to na gode. Ɗauka ta yi, abincin bai fi loma 10 ba, ga wani irin yunwa da take ji. Tana ci tana hawaye har ta gama bata ji abincin ya kore mata kwatar yunwar da take ji ba. Miƙewa ce ta ɗauki tallan domin azahar ta yi. So take ta je ta dawo da wuri ko ta samu ta je Islamiyya. Gidansu Shatu ta je ta samu Shatu ta gama shiryawa ta ɗauki tallan da suka fice suna ɗan hira. Duk da Zuhura yanzu ta koma shiru-shiru. Zaune take a falonta harɗe da kafa tana shan kwak da aka sirka da kayan maye. Ta haɗe kafafuwanta, wani banzan shiga ne a jikinta. A lokaci ɗaya tana kallo tana danna waya. Ruki ce ta shigo tana karkaɗa kiɗin motarta da hannu. Tana shigowa ta samu wansita ta zauna kafin ta ce me ke faruwa ne babe? Ayush ta saki Ayush tsaki ta saki kafin ta ce wai wannan guy ɗin nake kira tun jiya amma ya ƙi ya ɗauki kirana. Ruki ta ce wa Hamza mana.
Ayush ta ce, "Me? Da Allah kalle ki, haba Ruki, sai ka ce baki san ni ba wai bayan rashin mutuncin da ya mun kuma in kira shi?" Ruki dariya ta yi irin ta 'yan bariki kafin ta ce, "Oh sorry baby, na ɗauka ai Hamza kike kira ya zo ya rage miki zafi. Yanzu na gane Mejo kike kira ko?" Ayush ta ce, "Shi fa." Ruki ta ce, "Wa me yasa baki wuce kedi kin ma shegen kwaf ɗaya ba?" Ayush ta ce, "Kul Ruki, mijin nawa shine shege, wallahi za mu ɓata." Ruki ta ce, "Sorry." Ayush ce ta ɓata fuska tare da cewa, "Kin ci sa'a ke ƙawata ce. Da na yi miki rashin mutunci." Ruki ta ce, "To ba na ce sorry ba?" Ɗan tsaki Ayush ta ja ta ce, "Ina tsoron zuwa gida ne yanzu momi ta ci ubana. Sai nan da sati 2 zan roƙi daɗi ya shawo min kanta." Ruki ta ce, "Me yasa momin ko ke haka? Bayan dai ga ta a ido kamar wayayyiya ce." Ayush ta ce, bar matan nan tana shigan min hanci da kudindini. Wallahi. Allah ka tsare mana iyayenmu. Jiyan da take aibata uwa sai ka ce a bar wasa." Hirarsu suka ci gaba da yi cikin kwanciyar hankali kafin Afuri suka shigo. Ihu suka sa tare da miƙewa suka kunna kiɗa suka fara haɗarkar rawa. Kin san Allah ko kina so ko ba kya so, wani satin za a ɗaura auren ki da Ibi. Bari ki ji in gaya miki, dama malam nake shakka, to yanzu baya nan. In nace ke wannan maganganun a lokaci ɗaya tana dungure kan Zuhura. Zuhura na kuka ta ce, "Dan Allah in nake haƙuri ki aura mun kowa amma banda Ibi. Inna duk garin nan ba wanda bai san dan iska ba ne." Mari na ta wanka mata tare da cewa, "Mijin na kike kira dan iska? To ki rubuta ki ajiye. Wata juma'awar haka kina gidan shi, kuma ki yi maza ki bace min a gaba. Ki je ki same shi yana waje yana jiran ki. Kuma yanzu kin yi mishi rashin kunya, ki ga yadda zan yi da ke a gidan nan." Miƙewa Zuhura ta yi ta fice tana kuka ta nufi waje. Tana fita ta natsa ta tsaya nesa da shi tana kuka. Shi kuwa baki ya washe yana dariya tare da cewa, "Amaryata, ran juma'awar haka kin zama tawa. Kin san kuwa me zan miki rana?" Saki ta ja tukunna ta ce, "Ibi, me yasa ba za ka gane ba? Ba na son ka kuma insha Allah ba zan aure ka ba." Wani irin ‘yar iskar dariya ya saki ya ce, "Ko baki aure ni ba, wallahi Allah to sai kin zama kamar matata, dan ba zan haƙura ba. Saboda innarki sai da ta gama karɓe min kuɗi. Ke babu wanda ya isa fa ya hana ni aurenki a garin nan. Ke ko da tsohonki ne zai dawo daga lahira." Kafin ya karasa ta wanka mishi mari. Karamin ɗan iska kawai, wallahi kayi ƙarya ka taɓa faffana in ƙyale ka, kayi kaɗan sha sha sha. Dariya ya ce, Zura, kina cin bashin da yafi ƙarfin ki fa. Mari na uku kenan kika yi min, kuma wallahi sai kin biya marukan nan." Ya ja tsaki ya juya ya fice. Kukanta ta ci ta koshi kafin ta shiga gidansu Shatu. Da Gidado suka ci karo ya ce, "Ya dai lafiya kuwa?" Ta ce, "Na shiga uku Hamma, inna za ta aura mini Ibi, wai kuma ranar Juma'an nan." Wani irin tashin hankali ne ya ziyarci Gidado ya ce, "Don Allah da gaske kike?" Ta ce, "Wallahi kuwa." Ya ce, "Zo mu karasa ciki, baba na nan." Ba ma zai yiwu ba. Waye bai san Ibi ɗan iska ba ne? Gidan suka karasa shiga, hawaye na ci gaba da gangarowa a idanta. Sallama suka yi, Cibado ta amsa musu. Ta ce, har ka je aiken baban naka ne?" Ya ce, "A na wata matsala ce ta taso mana." Za ta yi magana kenan ta ga Zuhura a bayan shi tana kuka. "Subhanallah Zuhura, me ya same ki? Me ya faru?" Shatu da baba ne suka fito suna cewa, "Me ya faru?" Gida da cikin takaici ya ce, "Wai Hansai ce za ta aura wa Ibi ita ranar Juma'a." A tare suka ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Baba ya ƙara da cewa, "Ba zai yiwu ba. Malam Buba amini na ne shaƙiƙi. Ba mu yi wata magana auren Zuhura da shi ba kafin rasuwar shi. Kuma ko da mun yi ba zan taɓa yadda ya aura mata Ibi ba. Ballantana na san hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba." Cibada ta ce, "Wannan wace irin masifa ce? Ko kwana 10 ba a rufa da rasuwar shi ba." Shatu kam ƙawarta take taya kuka. Gida da ya ce, "Baba, to yanzu me ya abin yi?" Baba ya ce, "Mu je wurin mai gari mu ji shi kuma me zai ce." Zura zuciyarta tana da Allah ya sa a dace, nan ta san halin inna, idan tana son abu ko ta wani hali sai ta same shi. Fashewa suka yi, ita kuma ta ce, "Bari in shiga Bari in shiga gida Cibaɗo, kar ta neme ni bata ganni ba, abin ya zama matsala. Cibaɗo ta ce to amma ba ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru insha Allahu. Ta ce Allah ya sa, tare da ficewa daga cikin gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Gani ta yi.